Za mu yi magana a kai insha Allah a taƙaice. Lura da yadda na ga wancan ya yi tambaya farko, sai na ga shi ma kada mu tsaya a yi wannan bayani kuma ya zama in an dawo sai an sake. Ce to ya bari har mu dawo wani sati insha Allah. Allah mu ɗauki sauke ya ta. Sauran wanda kuma yi magana da su ba wannan ba ne, su personal matsala ce ta su. Waɗannan farko da ya tambaya game da ya su kuma mata shigar su, ya yanayin hijabin su a sallah, babu bambanci, duka guda ne. Shi wannan ma abu ne sananne, illa karatu ne muke yi ba mu mai da hankali ga karatu. Sannan wasu daga cikin iyayen malamai da ƴan uwan ɗaliban ilimi, karantar da mutane ilimi ake, babu tarbiyya. Ana ba da ilimi ne kawai, a ta fassarawa kawai, kowa zai ji kaza, an ja karatu, an fassara, an yi bayani, ba a tarbiyyantar da mutane akan yadda za su yi aiki. Wannan yana daga cikin kurakuran da ake samu. Har ya zama na yanzu duk wani malami ko ɗalibin ilimin da ke karantar da mutane tare da tarbiyyantar da su, to wani kallo ake mishi da wani gini, saboda mutane sun saba kawai a ɗaya ta ja an fassara, sai mutum ya ji labarin da aka bai ba da mai karatu ake ba, da masu saurare ake ba, ana magana ne ga wancan sun wuce zamanin masu. Kaga wani ko gefen boko da abin da suke cewa knowledge and character, haka ilimi da tarbiyya. To bala gefen addini, Allah ya tsare. To gefen sallah ma haka ake, gefen sallah haka ake. Na gaya mishi, na ce mai eh, yadda mata ake son su sa hijabi in za su fita har ƙasa, ya tafi ƙasa ya ja ƙasa, haka ake so ƙasa. In an kasa samun zira'i guda yana tafi ƙasa, to a samu taka guda, ba bambanci. In an kasa samun taka guda, hijabi ya tsaya ga idon kafar mace, to ta samu socks ta sa ta rufe tafin kafarta da wani ɓangare na idon kafarta da ƙwaurinta da zai bayyana in ta yi ruku'i ko sujada ko zama tsakanin sujadai ko zama tafiya na farko ko zama tafiya na ƙarshe. Babu bambanci. Ƙaramin abin da zai nasar da mu zuwa gare shi, wanda shi ma na gaya, na ce mishi ka nemi littafin Ahalari. Ahalari dai ba ga Ahalari, matatar sallah, yadda ake faɗa cewa kowa iyaka ya iya sallah. Ba sai mu gyara haka muka iske ana faɗin iyaye da kakanni, ba kowa iya shi iya sallah ba. A duk wanda ya san shi to ya san kanikancin sallah, amma iya sallah sai ka karanci siffar sallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Don a da abin da ake gaya maka kaza ga kaza ga farillan sallah da menene da sauransu, amma iya sallah, practical aspect na sallah, siffar sallah, sifatu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ko ka karanta ko ka je inda ake karanta da ɗaliban ilimi ko inda ake karatunta a wani masallaci kamar da malamin Dr. Jabir ya yi a nan. Na san wani lokaci bayan sallar subahi ana karanta siffar sallah, siffar sallah. Ya ƙare wannan littafin farkon shakace kuma gidan dare masallacin juma'a nasu. To wannan littafin to gare shi ake iya sallah. Shi ko Ahalari kanikancin sallah, saboda akwai babu sahau ciki. To Ahalari a babin sharuɗan sallah, malam mai Ahalari Abdurrahman Akhdar, ko mu ce Abdurrahman ibn Muhammad al-Akhdar, malam Abdurrahman ibn Muhammad, mutumin garin Akhdar, ko yau shekarun 400 na da su, Allah ya gafarta mishi shi. A cikin sharuɗan ingancin sallah Ahalari, an koma gida da littafin ke ma ki dibi naki. Cikin sharuɗa na ingancin sallah ya kawo, ya ce wasatarul aura, da suturce al'aura yana cikin sharuɗa na ingancin sallah, kowa namiji da mace. Daga ciki akwai suturce al'aura, wanda duk yayi sallah bai suturce al'aurar shi ba, in ba wani lalura gare shi ko uzuri, ba ya sallah. Ka yi sallah amma ba ta inganta. To shi wannan suturce al'aura, sai ce al'auran namiji, sai ce ma bai da surati ila rukubatai, abin da tsakanin cibiya zuwa gwiwoyi guda biyu. Ya ce wannan ita ce al'auran ɗa namiji. Idan namiji ya yi sallah ya rufe al'aurar shi gaba da bayan shi, daga ƙasa tun daga gwiwa ta yi har ƙasa filin wuri, daga sama Tun daga cibiya ce har sama hilin wuri bai da riga. Can kuma wando three quarter ya samu ya sa. To inda miji ya yi sallah haka, sallar shi ta yi. Ya rufe al'aurar shi. Musamman in yana da uzuri na abin da zai sa ya ƙi sa wani abu sama, sallah ta yi. In mutum na da rigar sawa ko da abu ya sawa haka dai mutum ya sallah da wando namiji ba riga, sallah ta yi amma kuriha, fuqaha suka ce makaruhi. Ka ji abin da ya faɗa maka namiji? To can sai ya ce ita ko mace sai ce wal mar'atu kulluha aura. A halaiwa mata ta sallah ya ce mace gaba ɗanta dukkanin ta ita ɗaya mace wacce al'aurar shi. Sai ce illa ma adal waja wal kafai, ya ce ban da fuska da tafuna hannu biyu su da al'aura. A halari su dai aka cire ban da fuska. In mace ta sa hijabi, wannan zagayen fuskan da yake fitowa ya sa hijabi, to ba al'aura ba ne. Sannan tafin hannun mace wanga ba al'aura ba ne. Sauran ba zira'in hannu da wuyan mace, da kunnenta, da gashin kai, da ƙaurinta, da idon kafa, da tafin kafa, da yatsun kafa, da akaifa, da diddige, duka al'aura. Shi ne mafhumin abin, shi abin da za ka fahimta. An ce maka mace gaba ɗayan ta al'aura ne, an ce in ban da fuska da tafuna hannu, kenan wanda waɗanda ko ina ta al'aura ne. A halayya me ya matsala? Hankalin mu bai ga karatu. Karatu ɗaya muke a ce an gane littafin, ce ai an soke wanga, an shiga wanga, an yi wanga, an shiga wanga. Sai mutum magana sai ce a lalle fa kaza ne abin da na tuba an gani. Ko ina mace al'aura, kuma a cikin babin sharuɗan ingancin sallah kenan da iya mace ko uwa mace ko kaka mace za ta yi sallah banda tafin hannu da fuskarta wani abu na waje, sallah ta bata inganta ba. Ga wani kowa haka nan abin yake. Ba wani sabon karatu ba ne ana cikin ahalari. Me an matsala? Ba mu karatu addini ya ɗaya. Na biyu, komai karatu ba mu tsaya ba mu fahimci abin da ake koyi. Na uku, ko mun gane ba mu canza ɗabi'unmu daga abin da muka samu na ilimi, sai mu ci gaba da abin da muke, illa ilimi na kuma ake ga littafi, in an zo ina iya ja a fassara. Amma aiki ba da an tashi na gane to illa ce. To kun ji wannan. Haka na gaya mana ce ka nemi a halari an ce kaza, an ce kaza. Na ji daɗin tambayar da ya ƙwarai da gaske. Don haka iyaye mata, ku kula. Ku kula ko ku kula da ɗiyanku ‘yan mata. Ubannai maza a kula. A kula da iyaye kuma a kula da ɗiya. Da zarar ɗiyarka ta kai shekaru 15 ta balaga, da ita da mamanta da kakarta da kai babanta duk abu guda kuke, an buɗe mata fayil. Komai ta yi akwai nauyi a kanta ta kalifanci, sannan komai ta yi na lada za a rubuta, komai ta yi na zunubi za a rubuta. In kai kai fatali wurin tarbiyyantar da ɗiyarka da ba ta ilimi, har ta kai wannan matsayin ba ta san ya kamata ba, duk zunubin da ta samu da illa da ta samu, kashe mu raba ake yi. Zunubin da za a rubuta mata shi za a rubuta. Kai ba wata. Kai kai yi shiru ba ruwanka. Matsalar karatun addinin ta ba matsalar ka ce, boko ne a matsalar ka ita. Sai ta yi sana'a. Ta yi karatu ka bincike ta yaya abin yake, ba abin da daɗi. Kaga tana yi ba daidai ba kai faɗa ba ruwanka, ba ka son ka ɓanna mata rai. Diyarka ce ta farko, ko ita ce ka gani yanzu za ka samu likita cikin gida, don haka ba ka ɓanna mata rai. Ko ita ka gani za ka samu wata lauya, wata barista, wata kaza, don haka ba ka magana da za ta ɓanna mata rai. Abin zai komo a kanka. To wannan ke. Don haka wancan magana da muka yi shekaran jiya, wancan satin ya shafi har sallar mata. Ka gani ya mata matsala. Kenan mace ta fita a tsirarar zunubi ake rubuta mata. Nan in ba ta yi, tana yin sallah ba da wannan cikakken hijabi ba, shi ko ba ta sallah, ka wannan ya fi matsala. Sai mace zake nan tana ta sallah har mutuwa ta same ta ba ta sallah ko guda da asali. Domin haka yi, kaga ai ba, to wannan haka ne. Don haka mu kula da wayannan abubuwa. To cikin wannan abin da kuma yi magana ba shekaran jiya, duk da ba gabar karatu ba ce kai tsaye 100%, amma dai 50% shi ne.